Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Tsakani da Allah kamar ta yi kuka haka ta rinka ji, sai dai bata bari ya fito ba, ta kwaɓi kanta. Tana ji tana gani suka shige cab da zai kai su airport. Har sun shige, Hajiya Madina ta leƙo ta ya fito ta da sauri, ta matso kusa da motar, ta dukar da kanta. Wani magana ta mata a kunne wanda ya saka Bilkisun yin ƙasa da kai tana jujjuya kai gefe don duk kunya ya gama lulluɓe ta. Ɗaga musu hannu ta yi tana kallon su har motar ya tashi suka wuce, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya ta koma ciki. Bata bi ko ina ba sai ɗakin Z ɗin wanda ke kan kwasar baccinsa hankalinsa kwance, sai ta ɗan mai kallon sama-sama kafin ta fita ta koma waje ta nufi hanyar ofis ɗin dakta da ya mai aikin. Izini aka mata ta zauna jiransa don ya tafi ganin wani patient. Kusan mintuna 10 sai gashi ya shigo fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya gaida ta, ta amsa haɗe da ƙara yi mai bayanin ko ita wace ce, sannan ta mai tambaya da za ta, wanda tambayar akan lafiyar Z ne don ta matsu daga ya farka. Haka likitan ya assuring nata akan any moment yana iya farkawa cikin ƙoshin lafiyarsa, sai dai a hankali zai warke wanda zai ɗau at least 2 weeks or 3. Ta kuma tambayarsa ko in ya farka za su iya koma gida don su riƙa zuwa check up kawai, ba sai sun ci gaba da zaman asibitin ba. Ya ce da ita sure, muddin babu wasu damuwa suna iya komawa gida. Da haka ta mai godiya ta miƙe ta fita ta koma ɗakin Z ɗin da ta sa shi gaba da kallo kamar ta ce da shi tashi ya tashi. Tana zaune ta ji abin bai mata ba, sai ta tashi tsam ta koma saman gadon kusa da shi ta kwanta haɗe da ɗora kanta saman ƙirjinsa tana mai jin kewarsa sosai, hannunsu saƙale tana jin bugun zuciyarsa wanda yake bugawa a hankali kamar yadda ya kamata. Sai ta nutsu tana sauraron fitar numfashinsa. Bata rutsa ba, tana nan kwance a jikinsa har tsawon lokaci, sai kuwa kamar a mafarki ta ji yana motsawa, bakinsa na motsawa kamar dai magana zai yi, sai ta yi saurin tashi tana kallonsa. A hankali ya buɗe idanunsa ya sauke su saman fuskarta da ke saitin nasa fuskar, sai ya lumshe idanunsa ya kuma buɗewa a hankali duk tana kallonsa. Jin kansa yake ya mai nauyi da yawa kamar ba kansa ba, sai ya rinka jin ɗakin na juya mai, ya ɗaga hannunsa ya ɗora bisa kansa yana mai ƙanƙamewa. Ganin haka ta yi saurin durowa ta zo ta gefensa ta ɗora hannunta saman nasa hannun tana mai taya shi riƙe kan. Tsawon lokaci sai ya nutsu sakamakon ciwon kan da ya lafa mai, sai ya koma ya kuma kwanciya da kyau bisa ga yadda ɗazu ya kwanta. Hawaye ne tab cike a idanunta, amma ta matse ta ƙi barin su su zubo, ta danne su ta buɗe baki tana tambayarsa murya a karye, "Hero, ina ke maka ciwo? Faɗa min." Binta da ido yana mata wani irin kallo wanda ya hargitsa ta ya rikirkita ta, ta kasa samun nutsuwa. Sai ta ci gaba da bin sa da ido tana son jin amsar da zai bata, amma bai bata amsar ba. Shiru shiru, zai yi magana bai yi ba, har dai ta gaji ta kai gwiwoyinta ƙasa ta fashe mai da kuka ban tausayi tana faɗin, "Hero, please talk to me, silence ɗinka na kashe ni slowly, please say something, ko baƙar magana zaka gaya min, say it, ka min duk abin da zaka min, amma kar ka min shiru ka rinƙa bina da ido." Da kuka ta ida magana tana kallon cikin ƙwayar idanunsa, tsantsar so da tausayinsa duk sun saka ta gaba sun hana ta sukuni. Inside him, can cikin zuciyarsa yana son yi mata magana, amma ya rasa dalilin da ya hana shi furta mata komai. Har ya zuba ido yana ganin hawaye na wanke mata fuska. Juyar da kansa gefe yayi don baya son ganin hawayen nata suna taɓa shi a zuciyarsa, sai dai bai san ta ina zai fara ba don maganar ma nauyin fitowa yake mai. Ɗagowar da za ta yi sai ta ga ya juyar da idanunsa gefe, ai sai ta kuma fashewa da wani sabon kukan tana yi tana jijjiga gadon nasa tana maganganu marasa kan gado. Tsabar ta ruɗe ta gama tsinkewa da lamarin, tunaninta fushi yake da ita akan abin da ta mai. "Hero, please talk to me, shirinka azaba ce a gare ni wallahi. Ni ko duka na za ka yi na amince, ka tashi ka dake ni, ba zan tambaye ka dalili ba, komai kai daidai ne." Komawa ta yi kusa da shi ta ɗaya ɓangaren da ya juyar da fuskarsa. Zuba ma juna ido suka yi suna kallon juna, shi kallon tausayinta yake, ita kuma kallon sonsa da tausayinsa take mai, hawaye kuwa kamar an ɓalle kan famfo sai zubowa yake. Ɗaga hannunsa yayi yana ɓari ya ɗora bisa hannunta yana mai girgiza mata kai alamun ta yi shiru.
Sai ta tsira mai ido tana kallon sa, ta rasa abin faɗa. Girgiza mata kai ya shiga yi yana mai zub da ƙwalla daga idanunsa. Saurin kai hannunta ta yi ta gefen fuskarsa da ke fidda ƙwallar ta goge mai tana girgiza mai kai. Jiki na rawa ta hayo gadon ta ɗaga kansa ta ɗora bisa ƙirjinta ta ƙanƙame shi ta saki wani marayan kuka. Hawayenta ne ke ɗigowa saman sumar kansa, tana kukan tana goge mai hawayen da ke dropping a sumarsa. Yana jin penetrating ɗin hawayen, sai dai a yanzu position ɗin da yake ya fiye mai komai sauƙi a rayuwarsa don har ya ji azabar ciwon kan ya ragu. Mijina, ka daina zubar da hawayenka a kaina. Inda wanda zai yi kukan nan da dana sani ni ce, don ni na aikata maka laifi mafi girma by making an attempt. Muryarsa na rawa da ƙyar ya ce shi. Haka ta yi shirin kuwa kamar yadda ya umarce ta da ta yi. Muryarsa na rawa ya ce, ina son yin wanka. Jiki na ɓari ta ce, to, ina zuwa. Kallon ta yayi sai ta sauke kansa ta ɗora bisa filo a hankali kamar ƙwai, haka ta rinƙa yi har ta sauke masa kansa. Ita kuma ta sauko daga kan gadon ta yi hanyar toilet ta haɗa mai ruwan wanka mai ɗumi ta fito da sauri, sai ta ga kamar bacci yake yi, don haka ta sauƙaƙa murya ta ce, hero, bacci kake yi? Sai ya buɗe limsassun idanunsa ya sauke saman fuskarta, sai ta ɗan murmusa kamar an mata albishir sai ta ce, bari in taya ka mu shiga toilet ɗin kan ruwan ya huce. Dakiya da ƙarfin zuciya ne kawai irin ta Zaid ya saka shi yin hakan, in ba haka ba ba ƙaramin ciwo da raɗaɗi yake ji a jikinsa ba, especially surgery site ɗin, amma ya dake don kar ya sage mata gwiwa, cause yana iya tunowa kaɗan kaɗan abin da ya faru a ranar da wannan ƙaddarar ta faɗo mai. Haka zalika yana tunano bugunsa da ta yi a kansa. Abin da ke yawo mai a kai yanzu shine dalilinta na mai hakan, sai dai baya son ya saka ta jin insecure, sai yayi shiru. After all ba iya maganar ma yayi ba dan nauyin bakinsa yake ji. A hankali da taimakonta suka shiga bayin, ta cire mai rigar da ke jikinsa ta yi saurin dangana shi da saman bathtub da ke toilet ɗin dan har ya fara ganin jiri-jiri zai faɗo mata, ita kuma ta san ba za ta taɓa iya ɗaga shi ba. Idan har ta bari ya faɗi wa zai taimaka mata? Ita ma kanta ba lafiyar ce da ita ba. Tsugunawa ta yi ta cire mai under sweatpant ɗinsa, sannan ta tashi ta duba kunnensa sai ta ga babu device ɗin da ke sakale a kunnensa. Saurin mayar da dubanta ta yi gare shi tana faman murmushi wanda ya ƙare da dariya mai ɗauke da hawaye. Z is back to normal ko me? Ta makanta tambayar sai ta kalle shi ido cikin ido tana faɗin, hero, ka dawo min Dr. Z Mahir ɗinka, you see babu ear device ɗin nan kuma babu wani support na jin maganar ka. Tana magana tana shafo kunnensa tana dariya mai gauraye da hawayen farin ciki. Shiru shi dai yayi yana binta da kallo bai ce komai ba, bata ankara ba har sai da ta ga ya fara barin sanyi sannan ta tuno ta yi stripping nasa bai da kaya a jikinsa, sannan ta bar shi zaune for too long ga rashin lafiyar da ke fama da shi. Cikin sauri ta kawo hannunta ta haɗa da nasa ta ɗaga shi a hankali. Ɗaga ƙafarsa yayi ya shiga cikin bathtub ɗin a hankali a natse. Ta taya shi ya zauna ciki, ita kuma ta ɗauko kayayyakin wankan ta zo da su ta harhaɗa ta fara goga mai a jiki. Tana yi da lura da kula har dai ta gama mai wanka. Ta ɗauko rigar wanka ta zo da shi haɗe da towel ta kai hannunta daidai kwa direction na fuskarsa tana mai ce mai, riƙe hannuna ka fito kar sanyi ya shige ka. Binta da ido yayi har sai da ta kuma nanata maganarta sannan ya miƙo mata hannun yana mai kame jikinsa. Bakinsa na ɓari alamun har sanyin ya fara shigarsa. Cikin sauri ta yi grabbing hannunsa da taimakonta ya tashi daga cikin bathtub ɗin ya tsaya jikinsa na ɓari. Saurin lulluɓe shi ta yi da rigar wankan sannan ta cire towel ɗin ta yi wrapping mai a kai don ta yi conserving heat kar ya fita da yawa. Fitowa suka yi ta dawo da shi har saman gadonsa sannan ta tambaye shi inda abin da yake so ta mai kafin ta fita sai ya girgiza mata kai. Ƙara tambayarsa ta yi nan ma ya ce a'a by shaking his head. Saurin fita ta yi ta tafi ofis ɗin doktan ta mai bayanin farkawar Z ɗin sai ya biyo ta suka dawo ɗakin tare ya ɗan dudduba shi ya yi wasu ‘yan bincikensa kafin ya ɗago ya tambaye sa ko da wani abin da ke mai ciwo. Idanunta a kansa sai ya kalle ta ta ɗaga mai kai alamun ya amsa sai ya kalli likitan ya girgiza mai kai sai likitan ya ce da ita suna iya tafiya gidan. Since she insists, amma da ta haƙura sun ƙara kwana ta yadda zai ƙara samun kansa, amma ta ce a'a, ita ta fi gane ma komawarsu masaukinsu don a nan za ta fi bashi kulawa ta yadda yake buƙata. Don har bayanin kanta ma ta mai a matsayin dokta, to jin haka ne ya sa ya yarda mata a kan su tafi gidan.
Godiya ta mai sosai, sannan ya sanar da su cewa su fara shirya wa dan yanzu za a yi arranging masu motar komawarsu. And about payment, an sanar da ita cewa iyayensu da suka zo ranar surgery din sun biya kuɗin har da na zaman sa a asibitin. Ita ce ta koma ɗakin ta ɗan harhaɗa kayanta, sai ta tsaya ta kira layin mahaifanta don ta ji daga gare su. Ɗaukar kiran yayi, suka gaisa, ya tambaye ta ya mai jiki, ta ce mai alhamdulillah. Daga nan ya tambaye ta nata jikin, ta ce da sauƙi. Tambayarsa ta kowa na nan lafiya, ya tabbatar mata da kowa lafiya, sai ta kasa tambayarsa abin da take da son ta tambayarsa, wato Bilal, don so take ta ji ko yana nan lafiya ba tare da ya sani ba, saboda akwai fushi da take yi da shi don bai kira ta ba kuma ba ta son kiransa. Da ya ji ta yi shiru sai ya murmusa, sarai ya gane me ke damunta ya kuma san wa take son tambaya, sai ya ce, "He is fine, kar ki damu, ayyuka ne suka mai yawa. If not, ke ma kin san ba zan ki neman ki ba. Again, ummanku ta hana sa zuwa ganin ki ne dan ya ƙudiri niyyar zuwa, but she stopped everyone from coming there. Kuma kin san halin umman naku, in ta ce eh to eh ne, in kuma ta ce a'a dole a haƙura. But believe me, duk ƴan uwanki sun so zuwa, but she stopped them, har yayanku ta hana shi zuwa, to waye Bilal dan ta ce a'a zai tsallake?" Sai Bilkisu ta yi murmushi tunowa da irin mulkin da Umma take bazawa a gidan. Dole in ta saka doka kowa ma haka yake haƙura ya bi. Don haka ra'ayinta shine ra'ayin kowa. To Abba, ka gaida min su. Da murmushi ya ce, za su ji baby na. Sallama suka yi, sannan ta harhaɗa 'yan kayanta da aka biyo ta da shi asibitin ta mayar cikin trolley ta rufe, sannan ta ja trolley ɗin ta fito ta koma ɗakin Z ɗin inda ta samu ana masa dressing ciwon, an cire bandage ɗin ana goge wurin, ga wani nan za a saka mai in an kammala dressing ɗin gaba ɗaya. Tausayinsa ya gama kamata, amma ta san wannan shine kawai mafita a gare su. Allah ya rufa mata asiri for keeping her husband alive all till this moment. Tana daga tsaye take kallon masu dressing ɗin har aka gama, idanunsa rumtse don abin na shigarsa ba kaɗan ba. Ita kuwa ta share hawaye ya fi sau a ƙirga tana yi tana kawar da fuskarta. Ana gamawa aka rufe mai ciwon da bandage, aka gyare wurin tsaf, sannan ta matso tana kallon shi. Hannunta ta kai saman fuskarsa cikin muryar tausayi ta ce, "An gama hero, yanzu kuma za mu koma masaukinmu don ka samu kulawa mai kyau daga gare ni since I caused it." Ta ida tana mai zub da hawaye, duk blaming kanta take. Blinking idanunsa ya yi, sai ta ɗan murmusa, sannan ta tashi ta haɗe mai kayansa kala biyu kawai ta ɗau wani ta saka mai a jikinsa. Sannan ta kira ta wayar ɗakin don son sanin ko an gama arranging motar saboda su fito. Babu jimawa aka shigo aka taya su kwashe kayan zuwa motar da aka tanadar musu, wanda a koda yaushe jere suke bakin asibitin in case in an yi discharging patient sai su kai mutum har gidansa a biya su akan shata. Riƙe sa ta yi ta waist ɗinsa, ya tashi a hankali suka fara takawa tare har suka fito suka tafi wun taxi ɗin. Shiga suka yi, ta zauna da kyau sai ta kwanto da kansa saman kafaɗarta tana shafa kansa, kawai so take su koma masaukin su don ta kula da shi, ya ci abinci, ya yi sallah, ta kuma taya shi yin wanka. A daidai gate ɗin Five Star Hotel aka sauke su suka fito, wani security ne ya taya su shiga da kayan. Ta lifta suka tafi ɗakin su don tafiya ma kamar ɓata musu lokaci zai yi, shi yasa suka zaɓi su bi ta lifta. Direct hanyar ɗakin su ya sauke su. Fitowa ta yi ta riƙo shi suka nufi ɗakin nasu, wanda da zuwansu ta kai shi har saman gadonta ta kwantar da shi saman, sannan ta dawo kusa da landline ta yi placing order na abincin da za a kawo musu. Shi ta faɗi irin wanda za a kawo mai, ita kuma oat ɗin da ya zame mata a jiki ta sa a kawo mata. Ajiye wayar ta yi ta tafi buɗe ƙofar ɗakin sakamakon jin ƙararrawar ɗakin da ke ƙara tun ɗazu. Mutumin da ya ɗauko musu luggage ne su ne, don haka buɗe mai ƙofar ta yi ajiye a bakin ƙofar ta ciki kaɗan ta ɗauko wani abin ta bashi yana ta godiya, ita ma ta mai godiyar, ya tafi ya shigo da kayan ciki. Duk kai koman da take yi yana binta da ido har aka shigo musu da abincin da ta yi placing order. Bata zauna ba, haka ta rinka kai kawo har ta zo ta juya abincin cikin babban plate ta saka mai spoon. Ta zo ta same shi cikin taushin murya, "Hero, abincinka kar ya yi sanyi." Sai ya kalle ta, so yake ya dakatar da ita akan ta zo ta zauna, amma hakan bai yiwu ba saboda wani dalili na daban da ya hana shi furta mata kalmar "zo ki huta." Tashi yayi ya biyo bayanta suka zauna a nan ƙasa, ta shiga bashi abincin a baki har ya gama ci, sannan ta goge mai bakinsa, ta zo ta ɗaga shi suka shiga toilet, ta matso makilin da brush, ta riƙo hannunsa ta kawo shi kusa da bakinsa, ta wanke baki, ta wanke mai bakinsa har ta gama, sannan ta ɗauko wani kwaf ta rinƙa tara mai ruwa a ciki yana alwala da shi Har ya gama ta rako shi ya dawo ɗakin. Shimfiɗa mai abin sallah ta yi, sannan ta ce da shi ya yi a zaune tunda bai gama warkewa ba. In ya ce zai yi a tsaye, maybe ya yi collapse. A zaunen ya fara gabatar da sallar bayan ta sanar da shi yawan kwanakin da bai yi sallar ba. Komawa gefensa ta yi ta zauna ta fara shan coca oat ɗin cikin sauri ta rinƙa sha har ta gama, sannan ta kwashe kayayyakin ta dawo ta zauna tana jiran shi. Kira ne ya shigo wayarta, ta duba sai ta ga babban yayanta ne. Cikin zumuɗi ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta, suka gaisa, ya mata ya jiki ita da mijinta, ta ce mai da sauƙi. Ya hirarsu ta ‘yan uwa suka yi kafin ya ce da ita ta yi extending mai gaisuwarsa zuwa ga mijinta. Sallama suka yi, sai ta ajiye wayar tana mai ci gaba da jiransa ya ida. Ƙarshe dai alwalar ta yi ita ma ta zo ta yi joining nasa a wani gefen daban ta yi sallar azahar da la'asar, don dama zuhur ɗin a asibiti ya same su. Suna dawowa hotel ɗin kuma ta shiga yi mai hidima har la'asar ta yi. A taƙaice dai ranar kamar kurma Zad ya dawo mata, don dai wani act za ta yi zai bi ta da ido yana kallonta, amma magana ne kan bai iya ba. Ta mai wanka ta gama shirya shi cikin lallausar kayan bacci, don tun ƙarfe 7 suka yi dinner, zuwa ƙarfe 9 kuwa yanzu har kwantar da shi ta yi, amma sai take ƙoƙarin komawa ta ci gaba da aiki duk don ya ɗauke mata hankali, don ba daɗin zama take tare da shi yana mata shiru-shirun nan ba. Juyawa ta yi bayan ta gama rufe shi da kwamfuta za ta wuce kenan ta ji ya riƙo hannunta, sai ta tsaya cak bata motsa ba. Har dai ta ji kamar a mafarki ya ce da ita cikin sassanyen murya, "Zo mu kwanta, ina jin bacci." Iya abin da ya ce da ita kenan, bai kuma furta wata kalma ba. Sai ta juyo ta kalle shi ta ga shi ɗin ne ya furta kalmar, don haka ta dawo da baya a hankali ta hau saman gadon ta buɗe kwamfuta ɗin ta shiga ciki ta ja ta rufe jikinta. Duk a sanyaye yake, don shi kansa Z ɗin ba wai lafiyar ne ta ishe shi ba, ƙarfin hali ne kawai. Kuma ita ta yi tunanin in har ya farka to abin da zai biyo baya shine tsantsan tsanarta da za ta gani a ƙwayar idonsa, sai dai akasin haka ta gani. Her husband is the best and she love him a lot. Daɗa shige mai ta yi tana faɗin, "I love you, my hero, you are my everything, thank you for understanding me." Shiru dai yayi, shi ma ya daɗa rungume ta, ba dole ne da zarar ya samu kuzarin magana sai ya ji dalilin ta na aikata mai hakan and some other question da ke ta plus mai a ransa. "Good night, hero," ta faɗa tana mai kissing ƙirjinsa. Gaba ɗayansu runtse ido suka yi don bacci ya zo musu ne ba don suna son yin sa ba. Da asubahin fari suka farka almost the same time, sai ta riga shi durowa daga kan gado ta nufi hanyar toilet ta fara haɗa mai ruwan wanka, don so take su kammala abin da za su yi da wuri su tafi asibiti, don so take koda da kaɗan kaɗan ne ta sabar mai da zagawa garin. Don yayi ta zama hakan nan indo. Dawowa ɗakin ta yi ta fara tayar da shi, sai ya buɗe mata idonsa ya zuba mata su yana kallon ta irin wannan kallon da ya ɗora wa kansa a tsakanin jiya da yau. Sam ba ta son shi haka nan, ta ji she is not comfortable da kallon shirin da yake mata. Kawar da fuskar ta yi gefe a hankali ta yadda zai ji ta ce, "Zo mu je ka yi wanka, lokacin sallah ya kusa." Shiru ya mata kamar bai ji ta ba. Sai da ta kai hannu ta saka a cikin nashi ta shiga ɗaga shi, sai ya biye mata ya tashi a hankali cikin taka tsantsan ta ɗaga shi suka nufi toilet ɗin. A hankali ta wanke mai bakinsa, sannan ta kai sa gaban shower ta bar shi a tsaye don ta ga ko an sami improvement daga jiya zuwa yau a ability ɗinsa na tsayuwa da ƙafafunsa. Sai ta ga bai yi shaking sosai ba compared to na jiya, sai ta samu ƙwarin gwiwa da fara'arta ta mai wankan hankalinta kwance don a tsaye ma ta mai. Da ta gama ta miƙo mai wani kof mai cike da ruwa don ya yi alwala. Dawo da shi ɗakin ta yi ta shimfiɗa masa dadduma ya fara sallah, sai ta koma ciki ta yi wanka. Ta yi alwala sannan ta fito cikin sauri ta shirya cikin shirin fita, ta saka hijabi ta tayar da sallah. A lokacin shi kuma ya idar, sai ya jira ta har ta kammala nata sallar ta yi addu'o'inta, sannan ta juyo tana facing nasa cikin girmamawa ta ce, "Ina kwana, hero?" Binta da ido yayi kamar bai ji ba, sai ta ɗago kanta ta kalle shi ta ga ita yake kallo, shi ma sai ta kuma nanata mai gaisuwa. Cikin dishashewar murya ya amsa mata da lafiya ƙalau. Sanyi ne ta ji a ranta. Daga haka bai kuma ce mata komai ba, sai ita ce ta yi ƙarfin halin tambayarsa, "Ya jikinka?" Bayan wasu seconds ya amsa mata da alhamdulillah. Daɗi ta ji jin bai share ta ba kamar yadda ta yi tsammani, kuma bai canja mata fuska ba. Cikin jin daɗi ta ce da shi tana mai matsowa kusa da shi, "Are you sure babu inda yake maka ciwo?" Da ‘yan murmushinta ta faɗi hakan, sai ya juyo da kansa yana kallon ta kafin daga bisani ya ce, "Akwai." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ina ne kuma?" Idonta na ciccikowa da hawaye yayin da ta mai tambayar, sai ya mata shiru. Ita kuma ta tsani wannan shirin don kashe ta yake yi a hankali. Hannunta na rawa ta kawo kan nasa, hannunta ta haɗe.
Wuri ɗaya ta fara murzawa a hankali, ta kuma maimaita mai tambayar, "Ina ne ke maka ciwo, Hero?" Hannunsa na hagu ya ɗaga a hankali, ya yi amfani da index finger nasa ya yi pointing mata direction na zuciyarsa. A wani irin haukace ta raba hannunta da nasa, ta ja baya tana mai rufe bakinsa sakamakon jin wani ihu da ke son kubce mata. Kallonta yayi, ya rasa me ya razana ta da ta firgita haka, sai dai bai iya ce da ita ƙala ba. Faɗuwar gabanta ya tsananta, ta ji ko ina na jikinta yana mata wani iri, sai ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. For a while yayi shiru yana kallonta har dai ya magantu. "Lafiya?" Muryarsa na can ciki yayi tambayar, sai dai ita da ke a ruɗe ta kasa gane cewa tambayar ta yake, sai ta kuma fashewa da wani kuka har dai ya gaji ya matso kusa da ita. Bata sani ba, sai dai jin ta ta yi jikinsa yana mai rubbing hannunsa a bayanta. Ai kamar ya kuma ingiza ta, ta kuma fashewa da wani sabon kukan, sai yi take yi shi kuma yana rarrashinta. Tsagaitawa ta yi daga kukan da take yi, ta nutsu, sai ta ji kamar daga sama muryarsa na mata amsa kuwa a kunnenta. "Me yasa kika min haka?" Ɗif ta ji ta ɗauke wuta sakamakon tambayar da Zaid ya mata, dan out of the blue ta ji tambayar. Ɗagowa ta yi niyyar yi, sai ya ƙi barinta ta ɗago, ya kuma mayar da ita ya rungume ta. A ƙarƙashin zuciyar shi ya san sam ba ta da mummunan nufi a bisa ga abin da ta aikata mai, sai dai ta saka shi a cikin duhu, son sanin dalilinta na yin hakan kawai yake. Silent tears ne ke biyo mata fuskarta a hankali suna sauka saman rigar jikinta. Bata iya ce mai komai ba, haka shi ma bai iya furta mata komai ba. Yana sauraron ta. Share hawayenta ta yi da hannunta, ta ja hanci tana mai jin zafi da raɗaɗin abin da ta mai a zuciyarta. Kaf abin da ya faru a dajin ƙauyen Koma ta mayar mai, sannan ta dawo ta sanar da shi rayuwarsa a asibitin Germany, ta ɗora da bayanin da Dr. Gabi ya mata da ɓoyewar da ta ma family ɗinsu har kawo ga bayyana mai dalilin ta na aikata mai abin da ta aikata. Ta ɗora da sanar da shi kyakkyawar labarin ya warke kenan har abada, babu shi babu matsala mai firgitarwa. You can now live a normal life just as everyone does. Hawaye duk ya gama wanke mata fuska, don tsakaninta da Allah take jin tausayinsa, sai da ita ma ba ta da yadda za ta yi, shi yasa ta kasa fidda abin a ranta. But yanzu da ya nemi sanin dalilin haka ta mai bayani, sai ta ji sauƙi a ranta. At least ko ba zai ci gaba da santa ba ko nuna damuwar shi da kulawarsa a kanta ba, ta san zai iya yafe mata wataran. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana mai jin wani irin baƙin ciki da haushin Mudan na shigarsa from nowhere. All he want yanzu shine yayi tozali da shi, ya san tabbas sai dai mahaifiyarsa ta haifi wani. Mudan ɗin da sai da ya tabbatar da ya lahanta shi for causing her a long hospitalization har ya yi undergoing surgery sau biyu. Again abin takaici shine pregnant wife ɗinsa na hana kanta sukuni, all because his illness is affecting her. Kuma duk Mudan ne ya janyo haka. Tunowa yi da Asma'u da ya gani ganin ƙarshe a dajin nan, sai ya maido da kansa ya kalle ta yadda ta rumtse ido tana faman kuka. "Ina Asma'u take?" Tsoro, firgici da mamaki ne mamaye ta, sai ta rasa abin faɗa. "Ina Asma'u take?" Ɗago kanta ta yi tana share hawayen fuskarta ta ce, "Hero, Asma'u tana gidansu. Me ya faru?" Jijjiga kai ya shiga yi kafin ya ce, "Mudan." Yana kallonta da ƙyar, ita kuma ta ruɗe, sai ta sanar da shi abin da ya faru da Mudan ɗin. Ta ɗora da yi mai bayanin masu alhakin faruwar abin da ya faru da shi. "Tun yaushe hakan ya faru?" ya tambaye ta cikin dakiyar zuciya, sai ta ji tsoronsa ya kama ta. "Tun lokacin da muka dawo gida daga ƙauyen." Shiru ya yi sannan ya ce mata, "Ina wayana?" Abu yake yi mata kamar ba zai ɗin da ta sani ba, sai ta fara fargabarsa. Tashi ta yi a natse ta je ta ɗauko mai wayarta miƙa mai tana binsa da ido. Ganin son kira yake yi sai ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ƙwace wayar tana faɗin, "Me kake ƙoƙarin yi?" Wani irin kallo ya yi mata wanda ya saka ta kasa ganewa Z ɗin da ta sani ne ko kuma wani new form Z ne wannan ɗin. "Miƙo min wayata." Kin bashi wayar ta yi, ta ci gaba da riƙewa tana mai ƙoƙarin tashi daga kusa da shi. Sai ya wani saka ƙafarsa ta sadaukar faɗuwa za ta yi, sai ta ji akasin haka don hannunsa ne ya riƙo ta, saura ƙiris ta faɗi ƙasa, amma hannunsa ɗaya ya saka ya riƙo hannunta sai bata faɗi ƙasan ba. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi